Kada ku manta ku danna subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood da suke wakana a kullum.
Talakawa sun fi shuwagabanni rashin imani a Najeriya, inji Sadiq Sani Sadiq. A wannan yanayi da ake ciki na dokar zaman gida da kuma azumi da al'ummar musulmi ke ɗauke da shi a bakunansu, mutane da dama sun shiga cikin wani irin mummunan hali na ƙaƙa-ni-kayi, sanadiyyar talauci da yunwa da mutane ke fama da ita. Babban abin da ya ƙara haifar da wahala da ake fama da ita shi ne, yadda kayan abinci da sauran kayan masarufi suka yi tashin gwauron zabi, ta yadda kusan komai an ruɓanya kuɗinsa a kasuwa. To da ma dai ko a lokacin da babu wannan annobar, idan watan azumi ya kama sai kayan abinci sun ƙara kuɗi. Inda a zahirin gaskiya akwai rashin tausayi a cikin wannan abu da mutanenmu suke yi. Babban abin takaicin shi ne 'yan kasuwa da suke sayar da kayan haka kawai suke ƙara kuɗaɗen, inda mafi akasari babu ruwan gwamnati a cikin wannan abun. Wannan hali da ake ciki ne ya sa fitaccen jarumin fina-finan Hausa Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi magana inda ya nuna rashin jin daɗinsa a kan lamarin. Abin nan yana damuna sosai, talakawan Najeriya ba mu da imani. Za ka ji mutane na cewa shugabannin Najeriya ba su da kirki, shugabannin Najeriya mugaye ne, bayan mu ne matsalar Najeriya ɗin. Kowa yana so ya samu hanyar da zai samu ya cuci ɗan uwansa. An kulle mutane a ko'ina a Najeriya, amma komai ya zo ya ƙara kuɗi. Hatta ruwan fiya-wata ya ƙara kuɗi, shinkafa da ake nomawa a gida ita ma an ƙara mata kuɗi. Tumatir da ake sayarwa ₦300 yanzu an mayar da shi 600. Ko kun gyara ba mu damu ba, idan ma ba ku gyara ba ba mu damu ba. Addu'ar da muke shi ne, Allah ya sa mu samu rufin asiri da za mu iya ciyar da kanmu da iyalanmu ko da kuwa kun ƙara kuɗin.